Shi ya kasance duk abin da yake da tantama a kansa, bai gama gamsuwa da cewa halaliya ba ne ziryan, ba ruwansa da shi. Ko kuma abin da bai san ta ina aka same shi ba, ruwansa da shi. Shi ne baqlis sawat. Ko dai abin da ya tabbata a addini haramun ne, kamar dukiyar ƙwace, dukiyar sata, ko kuma a'a, abin da ma ba a san ma tushensa ba. Haka na ko da 'ya'yan itatuwa ne, ba ruwansa da wannan. Ko kuma wani abu daban, ya yi amfani da abin da bai san tushensa ba, baya. Kuma yana tsanantawa kansa ma, yana tsanantawa mutane akan haka, saboda ya isa matuƙa wurin tsantseni da kuma tabbatarwa cewa duk abin da yake shiga jikinsa, cikinsa, bakinsa, wurin iyalinsa, to halaliya ne. Yake cewa wata rana yana wani wuri da ake kiransa Tarsus. Tarsus wani janibi ne yanzu na Suriya, Siriya kenan ko suna kiranta Suriya. Yana wurin sai ya zauna a wani gida, ya ce matasa ne a wurin masu ƙoƙarin addini, masu karatun Alƙur'ani, masu ƙiyamun laili, masu bauta da azumi. Ya ce a cikin gidan akwai tanderu, shine tannur, tanderu da ake gurasa da shi. Ya ce yau da gobe sai tanderin ya fashe. Ya ce sai na fidda kuɗina na halaliya, sai na samo musu wani. Amma saboda ba san ba, sai suka ce me su gaskiya ba za su yi gurasa a wannan ba, saboda ba san ina na samu kuɗin. To amma a fiƙihance, mutumin da baka da wani dalili akan cewa mara gaskiya ne, tun ne wani abu ya haɗa ku, baka da wata hujja da take gwada mara gaskiya ne, sai ya ɗauko kuɗinsa sai ya baka, ya halatta ka ci ko bai halatta ka ci ba? Me yasa ya halatta? Saboda ba a baka izinin bincike ba. Oh, ka bi ka bincika cewa shin halal ne ko haram, wannan yana cikin tajassus, kuma an hana mu, nuhina an tajassus, an ce wala tajassasu, kada ku bincika duk abin da ya ɓuya gare ku, ba baka da wani dalili. Shi yasa zaka ga shari'a duka duk wannan abin da ake magana da tsantseni, ana aiki ne da zahiri, abin da ya bayyana. Amma abin da ya ɓuya sai dai in mutum ne da kansa ya zo. Shi yasa kaga a babin abin da ya shafi haddi, idan mutum ya je ya yi laifinsa ba wanda ya sani, amma sai ya zo da kansa ya wa kansa shaida, ya yi i'tiraf ko ya yi al-iqrar, wanda fuqaha suke cewa sayyidu shuhud. To nan wurin ya yanke wa kansa me hanzari, shi da kansa ya zo ya abin nan, ya zo ya ce ya yi kaza, to sai ya yi aiki da wannan. Amma kawai dan kana ganin sa a unguwa yana gilmawa, kana zaton wane ɗan kaza ne, to da za ka furta ma sai an maka bulala. Domin in ka furta za a ce kawo shaida, in ka gaza sai an maka bulala. Bulalan me? Kazafi. Kaga duka ana gwada mana cewa ba za mu gina abubuwa ba a babin zato. To amma wannan asar ɗin da ake kawowa ana ɗan gwada maka tsantseni ne na magabata, cewa mutum ba zai zama cikin masu taƙawa ba har sai ya bar abin da ma wato a ma'aunin shari'a ma fa halal ne. To amma saboda kawai ɗan wani ƙaiƙayi da ya gilma a zuciyarsa, ya ce ni na haƙura da shi, wanda yake halaliyar ziryan to da shi zan mu'amala. Akwai rago irin wannan kwa yanzu? Allah mun tuba, Allah mun tuba. Kun san muna da tafiya a gabanmu ko? Wannan tarbiyyar dole mumini musulmi sai ya tsaya. Mutum shi ne alƙalin kansa, sai ka tsaya kai wa kanka faɗa.